Kawai suna karantawa ne, suna imani da shi irin imanin tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa zai faru, amma abin bai tabbata a aikace ba kamar yadda ya tabbata a zamanin. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke mana wannan jarabawa. Yushiku al-umamu an tatada'a alaikum kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha. قالوا أمن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال بل إنكم كثير لكنكم غثاء كغثاء السيل، تنزع الهيبة من قلوب عدوكم ويوضع فيكم الوهن. A aikace gashi duka waɗannan sai mu kaman kallon mu ake yi, ana sifanta, ana kallon waƙi'inmu a yau, ana faɗin wannan hadisi. A Allah Ubangiji ya kare. Don haka lallai haɗa kalma, wata haɗuwar al'ummar musulmi, abinda nake so in fara faɗi kafin shiga cikin maudu'i, cewa al'ummar musulmi su haɗa kansu ba yana nufin a don su yaƙi wanda ba musulmi ba ne, ba yana nufin su haɗa kai don yaƙi da wanda ba musulmi ba ne. A'a, domin shi musulunci a asalinsa shine adalci, kuma babu wanda zai iya tabbatar da ma'anonin adalci da ainihin khalifancin Allah subhanahu wa ta'ala a bayan ƙasa sai da karantarwar musulunci. To ana ce ma musulmi su haɗa kai ne domin haɗin kansu shi zai tabbatar da wannan khalifancin na Allah, shi zai tabbatar da wannan adalcin a bayan ƙasa. Sai kuma duk mai son adalci da mai son gaskiya cikin mutane sai su zo su haɗu tare da su domin tabbatar da wanzuwan adalci a bayan ƙasa. Wannan kuma sai ya ba da daman ladabtar da wanda ya bijire, domin dole sai an samu wanda ya bijire. In dai har cikin mu'minai ma zai yiwu a sami irin wannan bijire wanda Allah ya babu labari a suratul Hujurat: fa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu, inna Allah yuhibbul muqsitin. To ai ba mamaki a sami bijirewa, ko ya yiwuwa a sami bijirewa daga waɗanda ba musulmi ba. Kuma wannan abin da muke faɗi ba nazariya ba ce, musulmai sun tabbatar da shi a aikace a matakai mabambanta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da shi tun a farkon zaman Madina ta hanyar wasiqatul Madina, inda ya tabbatar da cewa zaman lafiya da kyautata zamantakewa shine asali tsakanin mabambantan addinai, ba yaƙi. Kuma ai yanzu a aikace gashi muna gani, lokacin da ya zama ba musulman kansu bai haɗu ba, musulmai sun rarrabu, sun yi rauni, waɗansu waɗanda ba musulmai ba suka zama su ne suke wato tasyirin lamarin duniya, su suke wajen siyasar duniya. Ai muna ganin abin da yake faruwa na zalunci da ta'addanci, ko a suna faɗa, suna yaƙi, ƙila kan an yi ta'addanci akan mutum ɗaya ko biyu ko uku, su kuma suna ta'addanci, suna zubar da jinin dubban ɗaruruwa. Kuma a irin wannan na mawaƙi, talau batilan waje lau sariman wa qalu sadaqna fa qulna na'am. Jiya jiyan nan sun shiga sun kashe, sun shahadantar da ɗaliban makaranta 'yan mata kusan 100 a makaranta guda ɗaya, amma babu wanda yake magana waɗannan 'yan mata, har ɗan Bring Back Our Girls, har ɗan Bring Back Our Girls, ba wanda ya iya ya ɗan ce ka wannan abin da aka yi ba a kyauta ba, wannan kisan da wannan ta'addanci da 'yan yara ƙanana da ake yi wanda ba su ji ba, ba su gani ba, wannan ba daidai ba ne. Ko cewa ba daidai ba ne ya gagari hukumomi. Kaga wannan halin billa da wahn, ba abin da ya shigar da mu sai rarraba na al'ummar musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. A Da nake so in faɗa mana shine haɗin kan al'ummar musulmi. Kamar yadda kullum muka ce ana kira zuwa ga haɗin kai, sai mutane su riƙa cewa ai ba mai yiwuwa ba ne. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin. Wannan yana daga cikin raunin rashin fahimta. Ya kamata mu san menene ma in aka ce mai yiwuwa, menene mai yiwuwa. A ilmance malamai suka ce mai yiwuwa, suna cewa shine ma la yalzamu minhu mahalun aqliyun aw mantiqi wa huwa bayna al-wajibi wal mustahil. Wato duk abin da a cikin shi abin ba wani abu wanda yake mara yiwuwa kwata-kwata a hankalce ko mara yiwuwa a mantikance. Mun san yadda ake fitar da rashin yiwuwa a mantikance. To duk abin da yake ba haka ba sunansa mai yiwuwa. Kuma wajibinmu, kuma Allah subhanahu wata'ala baya umarni da abadi, kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya wajabta haɗin kai, ba umarni da shi ba. Bal subhanahu wata'ala a masaƙa, wato ban so tsaya in ta karanto ayoyi da suke umarni da haɗin kai ko hadisai da suke umarni da haɗin kai saboda dalili biyu. Na farko, a zama ne da malamai. Na biyu kuma, a yanayin lokaci. To amma Allah subhanahu wata'ala, abin da muke bukatan kullum mutuna, ba kawai umarni yayi da haɗin kai ba. Na farko dai, gwama rabuwa da shirka yayi, gwama rabuwa da shirka. Ba wani abu da Allah subhanahu wataala ya haɗa su da shirka kusa da kusa kamar rarrabuwan al'ummar musulmi. Munibina ilayhi wattaqu wa aqimu salata wa la takunu minal mushrikin minal ladina farraqu. Na farko. Na biyu, Allah subhanahu wataala tabbatar mana da lalacewa da rugujewar lamari ya yi matukan murarraba, matukan murarraba, kamar yadda yake faruwa yanzu da mu. Saboda haka wajibi ne al'ummar musulmi ta duba ya za ta yi ta haɗa kanta. So da yawa daga cikin abin da ya fi ba mutane da yawa wahala shi ne, in aka ce a haɗa kai, sai a ce ta ya zan haɗa kai da wani, ta ya zan haɗa kai da su wani, da su wani. Na farko abin da nake so mu gane, a addinin musuluncin nan shine asali, shine asali. Dukkan wata ƙungiya ko fahimta a farki, abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake neman mu da gina alwala'u wal bara'u a kan shi, wato walati ko barranta, shine al-islam. Al-islam, wannan musuluncin. Duk wani abu ba wannan ba, to kirkire-kirkiren mutane ne. Kuma daga ran da ɗan adam ya fara jin fahimta ta musulunci ta zama muradifa ga addini, wato zan gina wala'i da bara'i, wato ƙauna da barranta, ƙauna da barranta zan gina shi akan ƙungiyar da nake. Wanda yake ƙungiya na zan ƙaunace shi, wanda baya ƙungiya na zan barranta daga shi. Daga lokacin da mutum ya gina wannan, to ya mai wajen musulunci da ƙungiyarsa. Shi ake kira ta'assubanci. Yanzu ƙungiyarsa ta zama masa ita ce a wajen musulunci kenan da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarnin wannan gina alwala walbara a kansa. Sannan abu na biyu, a addinin musulunci ba tambaya ba ne ina mutum ya je ko da waya, ba tambaya ba. Tambaya a musulunci shine me suka yi, me suka yi. Ai kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisin Abu Dawud ya faɗa cewa ya barranta, ana bari'un min kulli muslimin yuqimu baina adhhuril mushrikin. Ko na barranta daga duk wani musulmi wanda yake zama a garin mushrikin. Ƙarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo. Amma me malamai suka ce?
Sai suka ce a abin da ake nufi da wannan barranta shine wanda yake ƙara masu ƙarfi cikin yaƙan musulmi. Abin da ake nufi, mutumin da ya je ya zama mai ƙara ƙarfi ga waɗanda ba musulmi ba cikin su yaƙi musulmi, ba mujarradin zaman zamantakewa ba, balle ta lalura wadda ta kama za ta iya kama mutum. Saboda haka ashe a addinin Musulunci me aka yi yake gina hukunci a kai, ba ina aka ji. Haka yan uwa, a wajabcin haɗin kan al'ummar musulmi ya zama min dole in tsallake mafi yawan abubuwan da ya kamata in yi magana a kai, kamar yadda na ce, saboda ina magana da malamai ne. In tafi kai tsaye zuwa me muke so daga musulmin Najeriya a yau. Abubuwan ba masu wahala ba, abubuwan ba masu wahala ba. Muna da ƙungiyoyi da yawa yanzu. Muslim Umma ɗaya ce daga cikinsu wanda su suka gayyace mu wannan taron. Allah ya saka musu da alkhairi. Amma ba koyayyen abu bane ga kowa cewa dukkan wata ƙungiya da ake da ita yanzu, ko ɗaukacin ƙungiyoyi da ake da su yanzu na al'ummar musulmi, suna da matuƙar rauni ko wata illa tattare da su da ta hana su iya wakilcin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ko kuma suna wakilcin wani sashi ne na al'umma, wato suna kare wa al'umma wani ɓangare ne. To muna neman a ce da zai yiwu al'umman musulmi tun daga unguwanni zuwa ƙananan hukumomi zuwa garuruwa, mu samar da majalisan musulmai ba tare da damuwa da suna ba. Misali, a Adamawa State suna da abin da suke kira Muslim Council, suna da Muslim Council, suna da irin shi a Taraba, amma da wasu jihohi. Amma bambanci tsakanin wanda ake da shi a Adamawa da sauran jihohi, to yana da alaƙa da suwa suke tsaye a cikin abin. Wato wanda suke tsaye a cikin abin sun barran, suna da sifofin da ake buƙata na cancanta, kuma sun wofinta ƙwarai daga son rayukansu, wato gina tafiyan akan soye-soyen rai. Na haka sun yi iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun jawo dukkan al'ummar musulmi ba tare da kyama ba, an ɗinke su waje ɗaya. To muna fatan a ce al'ummar musulmi a ƙasar nan mu zama muna da wasu majalisu da kowane musulmi yake jin cewa yana da wakilci, yake jin cewa wannan majalisar tana wakiltarsa a matsayin shi na musulmi a wannan ƙasar. Babu shakka muna da Supreme Council for Islamic Affairs, amma da yawa daga musulmi, dalilin ma jin cewa ba ta wakiltar su ne, wasu ma suka je suka yi wata Supreme Council din for Sharia in Nigeria. Ila ko ta takaita cikin wakilcin su, ba ta iya samar musu da abubuwan da suke nema na wannan wakilcin. Muna da Jama'atu Nasrul Islam, amma ta daɗe da zama majalisa ta kila a ce sarakunan gargajiya da tarurruka wanda suke routine, sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Mafi muhimmancin su maganan ganin wata a shekara, wanda yake al'ummar musulmi suna da tahaddiyat masu girma. A daidai wannan wajen da ke son in yi wata matashi wadda yake ina fatan Allah ya bani hikiman isar da ita yadda ya dace. Turawa, musamman Amerika, a wannan kwanakin sun dage sai sun yaƙi shari'ar Musulunci a Najeriya, sun hana. Mu kuma mun dage ba wanda ya isa ya raba mu shari'ar Musulunci.
Idan ban san misalin da zan bayar ba, amma kila wannan misali ne ba da ma'ana. Ka zo kana da gida, kana da gida, kuma kana da model na gidan irin na kwali din, sai wani ya zo ya dage sai ka rabu da gidan. Ila ma baka da gidan, model ɗin kake kana ƙoƙarin dai samar da gidan. Sai ya dage sai ka rabu da gidan, kai kuma sai ka dage sai ka riƙe wannan gidan na kwali. Shi zaton shi gidan, kai kuma na kwalin ne a hannunka, ba gidan ba. Sai kana ta faɗa akan na kwalin, ba ka ganin kana faɗan da bai cancanta ba? Da maimakon wannan ka yi ƙoƙari ka samar da gidan sosai mana, sai ya zama gidan kake karewa ba gidan kwalin ba. Na abin da nake nufi, shari'ar musulunci abu ne mai faɗi ƙwarai da gaske, wanda kotuna na shari'a na al'ahwal, na mene ake cewa al'ahwal shakhsiyya, kotu kotu da suke shari'a na lamarin aure da gado, ƙafa na lamarin aure da gado, ƙila bai wuce 1 cikin 100n abin da ainihin shari'ar musulunci yake nufi idan ya kai. To me yasa ba za mu mai da hankali a ainihin shari'a ba? Wato abin da nake nufi a ainihin shari'a, tabbatar da adalci a cikin al'umma, tabbatar da kyakkyawan zamantakewa a tsakanin mutane, tabbatar da waɗannan abubuwan da mabadi da ƙiyar wanda Alƙur'ani mai girma ya zo don tabbatar da su, addinin musulunci ya zo don tabbatar da su. Idan muka dage cikin tabbatar da waɗannan abubuwa, to sai ya zama in muna gadin shari'ar musulunci, waɗannan abubuwan muke gado, ba waɗannan kotu da muke da su. Suna da ma'ana, suna da muhimmanci, muna buƙatar su, sun cancanci mai gadin su, a mai gadin su. Amma fa akwai abin da ya fi su muhimmanci mai yiwuwa sau 10, wanda shi ne ainihin shari'ar musulunci, kuma shi ya cancanci mu ƙarar da lokacin mu cikin gadinsa. Addinin musulunci, kamar yadda muka sani, yana da manufofi, yana da manufofi. Abinda nake so in ce, al'ummar mu sau da yawa muna shagala da wato anawi, titles, maimakon ainihin abin da ya kamata mu shagala da shi na mafhumin ɗin da ma'ana. Akwai ƙasashe a duniya da yawa da za ka iya bada misali. Ka ɗauki Malaysia, sun yi nisa gwargwado gwargwado a cikin ɗabbaka shari'ar musulunci a zamantakewansu. Ba ka ganin mu al'ummar musulmi a arewacin Najeriya ko a Najeriya da ake ta yaƙan mu, ana ganin wai za a raba mu da shari'ar musulunci, ba ka ganin mun yi matuƙar nisa da shari'ar musulunci, karantarwar shari'ar musulunci a cikin zamantakewar mu da rayuwar mu? Ya kamata mu mai da hankali ne lokacin da muke gadin shari'ar da suke yaƙa, mu mai da hankali wajen tabbatar da haƙiƙanin shari'ar ne a cikin al'umma. Daga cikin waɗannan ne kuma samar da irin wannan majalisar a kowace jiha, ta zama muna da wata majalisa ta musulmai mai ƙarfi ƙwarai da gaske, wanda duk abin da ya shafi musulmi ita ce take wakilcin al'ummar musulmi. Muna da majalisa na malamai zalla, wanda yake duk abin da ya shafi ilimi, ya shafi fatawa ne, kai har buɗe masallaci, har naɗa liman, ya zama irin wannan majalisun su suke da cikakken haƙƙi, kuma wanda suke da ahliya da gaske na ilimin da ake buƙata. Duk abin da ya shafi maslahan al'umma, muna da nagartattun majalisu da suke kare maslahan al'umma gaba ɗaya, ba maslahan wani ɓangare Wani ɓangare daga cikin al'umma. Gaskiya, a matsayinmu na al'ummar musulmi, a matasa su ma a nasu matsayin ya zama akwai majalisu nagartattu wanda suke kare maslahan matasa musulmi ba tare da ɓangaranci ba. Don babban abin da yake damu shi ne muna da irin waɗannan majalisun, muna da irin waɗannan ƙungiyoyi, amma daga cikin manyan matsalolinsu shi ne mafi yawansu akwai matsalan ɓangaranci tattare da su. Za su sai ƙungiya kaza wacce take da ƙarfi a garin ta kafa, mai yiwuwa ta ɗanyi kwalli da mutum ɗaya ko biyu daga ɗaya ƙungiyar da ba ita ba. Ba a haka ake kafa abin da zai zama na al'umma gaba ɗaya ba. Na san na shiga cikin lokaci mai yawa, kila har na cinye minti 30 ɗin ma. To alhamdulillah, to alhamdulillah, to alhamdulillah. To don haka dai a taƙaice abin da muke kira zuwa gare shi shine wannan: lallai mu ga a matsayinmu na al'ummar musulmi ya za mu yi mu duba zamantakewa. Addinin musulunci abubuwa ne da yawa. Za ka iya cewa zamantakewar musulmi da musulmi a babin mu'amala ai shine shari'a, shine shari'a. Shi addini ya danganta a cikin me ake magana. Wato a babin tsakaninka da Allah, abin da ake nema ake magana da addini shine tauhidi, tauhidi. A babin tsakaninka da mutane sauran halitta, to abin da ake nema kiyaye wannan ƙiyam ɗin da mabadin na zamantakewa nagartacce, kyautatawa, kyautatawa, ka kyautatawa kanka, ka kyautatawa halittar Allah, ka kyautata a wajen aikinka, ka kyautata a makarantarka, ka kyautata a wajen sana'anka, ka zama mai kyautatawa. To ina ganin inda za mu mai da waɗannan abubuwan saƙafa, saƙafa, mu mai da kyautatawa ta zama mana saƙafa, to mun fi kusa da shari'ar musulunci akan kafa kotu kotu wanda za su riƙa idan an yi saki za su yi bayanin saki ya yi ko bai yi ba, da gado da sauransu, da dai waɗanda abubuwan da aka ba su dama suna shiga ciki a matsayin su ne kotun shari'a, kuma su ne suke tsolewa waɗancan turawan da suke cewa a bar shari'ar musulunci. Da mun sa wannan zahirin abin, dan wannan yana cikin abin da yake damun al'ummu da yawa na faɗa, wato shagalta da anawi. Muna shagalta da anawi ƙwarai, muna barin ainihin muhtawan abin da muke buƙata. Da kamata a yi misali, an ce ana shari'ar musulunci a jiha kaza. Shin mun zauna mun duba kafin shari'ar musulunci da bayan shari'ar musulunci me wannan samuwan shari'an ya yi wajen ƙara mayar da mutanen jihar nagartattu? Me ya yi wajen ƙara sanya mutanen jihar ta zama jiha mai tattalin arziki, mai dogara da kansa, mai ƙarfi? Me ya yi wajen sanya mutanen jihar su zama wato masu a mai da hankali a wuraren sana'ansu da kyautatawa cikin sana'an irin wancan na animal sabiqatu wa qaddir fi sart? Ko kawai abin da ya dame mu shine an kafa hisba a jiha, tana bin matasa da gudu, tana koransu a wuraren batsala? Abu mai kyau, abu mai kyau ne, amma wannan mataki ne da ya kamata ya zo bayan samar da foundation da zai hana a yi batsala. Duka mun san dai Sayyidina Umar a zamanin maja'a da abin da ya yi ko lokacin maja'a, mun sani ko Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, da kissan shi da yaran Hatib ibn Abi Balta'ata da abin da ya yi musu. Akwai darasi mai yawa da ya kamata mu ɗauka a cikin wannan. Abin da nake so ce, dan an ce mu saura minti 3, na sai yanzu ɗaya ma ya tafi, saura biyu. Zan taƙaita ƙwarai da gaske cikin cewa shari'ar musulunci da addinin musulunci, ɗan uwa, ya wuce har mujarradin wannan zahirin ibadat ɗin da muke aikata, ya wuce har mujarradin kafa makarantun Alƙur'ani da haddace Alƙur'ani, zuwa aikata Alƙur'ani.
Zuwa kyawawan ɗabi'u. Haddace Alƙur'ani kala biyu ne: akwai haddan ƙwaƙwalwa, akwai haddan ɗabi'a, haddan aiki, haddan halaye, haddan wanda wannan shi ne ainihin ma'anan hadda, wanda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke shekara 10 suna haddan Alƙur'ani, wannan haddan suke. To lallai muna buƙatar mu ƙara duba wannan, ya za mu yi mu aikata addinin Musulunci a gonakinmu, ya za mu yi mu aikata addinin Musulunci a kasuwanninmu, ya za mu yi mu aikata addinin Musulunci a ofisoshinmu na gwamnati, uwa uba a gidajenmu, cikin mu'amalarmu da iyalinmu, cikin tarbiyya. Ba kawai a lokacin da addini yake baka wata dama da kazaci ya baka a nan ne kaɗai za ka aikata addini ba, ba banda wajen ƙaddamar da wajibinka da addini kuma ya ɗaura maka. Allah Ubangiji ya taimake mu, a yafe mun, a na yi ƙoƙarin tafiya kai tsaye cikin abin da nake zaton zai fi amfanan mu a matsayin mu na mutanen Najeriya a yau. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya saka wa wanda suka jagoranci wannan lamari da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.